Waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai zaka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.
Ina da mata.
To, ina mata ita yadda kika san kuka. Kullum tana ɗaki. Zuwa zan yi tashi ta zo.
Ma'u, kin san abin da nake so da ke? Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kin san masu karin magana suna cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Saboda haka dan Allah ki ƙara haƙuri, komai ya kusan zuwa ƙarshe. Kin ji Ma'una?
To yaushe?
Ma'u, kamar motsin tahowar mutum ba nake ji. Kin dai ji motsi yanzu, yanzu ya za a yi? Ma'u, ina makulli?
Suna ƙofar waje.
Eh? Ya salam. Haba Ma'u, ya kike barin makulli a waje? Ga irin ta nan. Ai an fi son a bar shi a nan saboda emergency.
Ma'u? Salamu alaikum. Ma'u?
Ina zaki je, Ma'u?
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ƙoƙarin yi ne, Ma'u.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Salamu alaikum. Salam.
Tun ɗazu nake ta kiran ki, na maida mu bacci kike yi.
A'a, na ɗan zauna ne kawai sai gyangyaɗi ya ɗauke ni. Shi yasa.
Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar
Ni ke Ma'u, ba kya gajiya da zaman ɗaki? Ba kya jin kaɗaici?
kwana.
A'a, na riga na saba.
Rabo da jikina na san zaki.
To shikenan. Yanzu a daman ne na kira ki mu je mu yi hira a falo kafin Buba ya dawo, tun da dai baya nan.
To Adda, ga nan zuwa.
Ki fito yanzu.
To.
Karki manta alkawari na yi zana share hawayenki.
Ta tafi ne? Kin tabbata? Kin san abin da nake so da ke? Maza ki tafi falon nan. Kada ta ƙara dawowa.
Ma'u, a jikina nake ji kamar ba kya jin daɗin zama a cikin gidan nan.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda a ce zuwa yanzu ya kamata a ce kin saki jikinki, kin saba da mutane. Amma kina nan kamar baƙuwa har yanzu.
A Ni haka nake ko a gidanmu ba na shiga mutane.
Ni ma ba cika son mutane nake ba, amma abin naki ne yayi yawa, Ma'u. Duk da rashin son mutanenki, ya kamata a ce zuwa yanzu kin saba da ni ko?
A kwana a tashi wata rana za mu saba.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Yau Salim ya ɗauki lokaci bai dawo ba, ko lafiya?
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki ba
Kamar ringington ɗin Salim nake ji yake fitowa daga ɓangaren.
Za ki rufa asiri.
Daga ɓangare na kuma ba lallai ba ne.
Kina nufin ke baki ji ba?
A'a, ban ji ba.
Kamar ƙarar makulli nake ji.
Eh to, in dai ba kunnuwanki ne suka samu matsala ba, kenan kunnuwana ne suka samu matsala. Don ni ban ji komai ba.
Da akwai makulli a ƙofar ɗakin nan. Ina yayi?
Ban sani ba.
Amma fa ina mamaki Ma'u a ce baki ji sautin komai ba.
Amma ina ganin mu tashi mu je mu duba, ba mamaki kin fi ni gaskiya. Kin gani? Ba kowa. Dama na ce miki kunnuwanki ne suke da matsala.
Lalle kuwa kunnuwana ne suka samu matsala. Amma na sani ina jin rashin baccin da bana yi ne. Kwana biyun nan shine ya kama wannan matsalar.
Gaskiya Adda ki dinga ƙoƙari kina yin bacci saboda bacci yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyarmu.
Wannan gaskiya ne. Insha Allah zan yi ƙoƙarin. Don yau ma in Allah ya yarda da wuri zan kwanta saboda na samu in ɗan yi bacci. To, mu je.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ina wayarka?
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Tun ɗazu ina ka sata nake kiran ka baka ɗaukan waya.
Ina ki rufa asiri.
Kira kuma? Oho, kash. Wallahi asalin na sata ai ban ji kiran ba gabaki ɗaya.
Yau me yasa baka dawo da wuri ba?
Wallahi na ga yau ana yin zafi. Shi yasa na biya na siyo miki askirim. Kuma wajen tahowa ko su kin san cikin garin nan ko su yayi yawa. Kin sa kika ga na ɗan yi delay.
Na askirim.
Gashi guda biyu ne na siyo. Ki ɗau ɗaya.
Mijinki ina.
Wai me yasa komai ka siya ne sai ka ce in ba Ma'u? Me kake nufi ne? Sai ka ce wata kishiya ta?
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki ba rabu da na san
Matar abokina idan na sai mata abu har wani abu ne. Kun kusan Buba fa amini na ne, to menene dan na sai miki abu na sai mata?
Ai matar Buba kamar matata ce.
za ki rufa asiri.
A hirɗinka, kar in ƙara jin wannan kalmar. Matar Buba matar Buba ce, ni ce matarka ba matar Buba ba. Ka gane ko?
Shi yasa kike ƙara burge ni, wannan kishin naki yana burge ni sosai da sosai. Bari in ɗan shiga cikin ɗan watsa ruwa.
Hello? Wai Buba, dan Allah lafiya? Ban ganka yau a gida ba?
Ba zan zo ba.
Ba za ka zo ba? To me yasa?
Tambaya ta ma kake yi abin da yake faruwa?
Ai dole na tambaye ka, Buba. Muna zaman zaman muna zaman lafiya, amma ka bujiro mana da wani abu.
Maganar gaskiya Salim, na gaji da wannan rayuwar da muke yi mara kan gado. Na gaji da zuba maka ido kana cutar da 'yar uwata. Kuma na gaji da biye maka da kake yi akan ɓata.
Ni kake kira da ɓatacce?
Kwarai kuwa, akan ɓata kake. Kuma na gaji da biye maka.
Buba, dan girman Allah, kar kai min haka. Ka daure ka ƙarasa ladanka.
Lada ko dai zunubi, kana tunanin abin da muke yi Allah zai ƙyale mu ne? Haƙƙin aure ba wasa ba ne.
To shikenan. Bari kawai yanzu duk inda kake, gaya mun kana ina.
A'a, ka bar shi kawai, bana buƙata.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurin.
Ke nake sauraro.
Wai yaushe Buba da matarsa za su bar gidan nan ne?
Rana ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina.
Hamma, na gaji wallahi, wallahi ni na gaji.
Na san kin gaji, Ma'u.
Amma Hamma, haka zaka zuba ido kana gani ana cutar da 'yar uwarka, babu matakin da zaka iya ɗaukawa?
Ina dab da ɗaukan mataki. Abin da nake so da ki, ki kwantar da hankalinki kuma ki ƙara haƙuri. Kin ji?
Wallahi Hamma, haƙuri na ya ƙare. Yanzu Hamma, a ce ina da miji a gidan nan, amma idan zan ci abinci sai dai in dinga rakaɓe. Na gaji wallahi. Wallahi Hamma, zuciyata nake ji tamkar za ta faɗo ƙasa.
Haba Ilham, wai menene na bijiro da kuma wannan maganar yanzu?
Yanzu ne ya kamata na bijiro da wannan magana. Don ni gaskiya ana ƙwarata.
Wace irin ƙwara kuma?
Saboda bana samun sukuni, saboda ba mu kaɗai bane. Kuma har na fara zautuwa, saboda ɗazu lokacin da na kira ka ringington ɗinka na ji a ɗakin Ma'u.
Ringitan ɗina kuma? A ɗakin Ma'u? Taɓi. Ai lalle ne ko kya ce kin fara zautuwa.
Salim, tun muna gane juna, Ma'u da Buba su tattara su bar gidan nan.
Ilham, amma fa na gaya miki Buba ba shi da halin kama gida yanzu.
Ni da kai, mu yi karo-karo mu kama musu gida, dan zai fi.
Share hawayenki, toshe kunnen mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Ma'u, dan Allah ki shiru. Kukan nan ya isa haka.
Ko tsakar rana ko a farke
Amma wai ka san me yasa nake kuka?
A'a.
Saboda na fara son mijina, na fara kishinsa, ba zan iya zama a haka ba.
Kika ce kin fara son shi?
Na fara son shi amma wallahi ina son shi.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Turƙa shi. Ma'u ta kamu da son Salim? To fa lalle akwai matsala.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Assalamu alaikum masoyana. Sunana dai Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano, kuma sunana Ilham a cikin shirin nan namu, wato Ina da Mata.
Sunana Kamsusu Umar, sannan kuma jarumi a cikin fim ɗin Ina da Mata.
Sunana Bilal Mustapha, jarumi a masana'antar Kannywood, sannan kuma jarumi a wannan fim ɗin Ina da Mata.
Wannan kira zan yi ga 'yan downloading. Ku sani cewa haramun ne ka ɗauki abin da ba naka ba, mu gama shan wahalar kuɗin ku je ku siyarwa mutane. To, abin da dai kuka mana a wancan daga episode 1 zuwa waɗanda kuka ɗauka, to mun yafe muku. Wannan episode ɗin mun fitar da sabon tsari, shine za mu saida muku poster. Duk wanda ya mallaki wannan poster, to ya mallaki fim ɗin daga nan har season 2 idan Allah ya kai mu. Mun kai za ka iya saidawa kai ma cikin jin daɗi da cewa ka ci halal ɗinka.
Wanda kuma bai siya ba, to ba shi da damar tura wannan fim ɗin. Idan ku hakan ta kasance, to lallai zai haɗu da fushin hukuma.
Saboda haka muna jan hankali ga duk wanda bai mallaki fastan nan ba, to fi sabilillahi zai gamu da fushin hukuma. Duk kuma wanda ya mallaki fasta, to abin da muke so kenan. Saboda haka muna so ku ba mu haɗin kai kamar yadda mu ma muke ba ku haɗin kai, muke kawo muku shirye-shiryenmu masu kyau.
Ina da mata, ina son abata.